Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ka daure ka tsaya ka kalla. Eh, wannan wasu bayan Allah ne wanda muka fitar da adadin sefa na miliyan 70 nan take a cikin sauƙi, kuma muka tura musu da dukiyarsu, suka yi mana bidiyo suka tabbatar mana da dukiyarsu ta riga ta sauka cikin aminci. Dukiyarsu ta riga ta sauka cikin aminci, kuma sannan suka yi mana bidiyo suka tabbatar da dukiya, alhamdulillah, kuma suka yi godiya, suka yi fatan alkhairi. Dan ɗaya daga cikinsu har sai da ya kuka saboda farin ciki, insha Allah rabbi. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna kowa da kowa fatan alkhairi. Idan yau ka fara kallon bidiyo muka daure ka yi subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sauran saki sabon asiri za ku riƙa samu kai tsaye daga wannan shafi na mai farin jini mai albarka na Ɗan Gatan Malam TV. A har kullum, a kowane lokaci, muna bayani ne akan dukiya. Eh, akan dukiya, asirin dukiya, asirin tasarrafi nan take bil haƙƙi cikin sauƙi. Duk inda kake a faɗin duniya, kowace ƙasa kake, ko a ina kake, ko wane gari kake, insha Allah rabbi. Tun daga kan naira, dala, euro, pounds, riyal, lira, dirham, rupee, ringgit, pounds, dinar da sauran kuɗin kowace ƙasa, insha Allah rabbi. Sefa ta Kamaru, sefa ta Nijar, kuɗin kowace ƙasa kake buƙata. Mallakarsa abu ne mai sauƙi da izinin Allah. Musamman wani bawan Allah kasuwanci ne yake so ya kama yi. Wata baiwar Allah kasuwanci take so ta kama yi. Wata baiwar Allah tana son ta zauna da ƙafofinta. Wata baiwar Allah tana son ta taimaki 'yan uwanta. Wata baiwar Allah tana son ta taimaki iyalinta. Wata baiwar Allah tana son ta taimaki 'ya'yanta. Wata baiwar Allah ma buƙata ce take da ita ta kuɗi. Wata baiwar Allah ma marar lafiya take da. Duka muna samun wannan complaint ɗin. Wani bawan Allah, wata baiwar Allah marar lafiya take da ita. Wata baiwar Allah ma, kowa da kalar abubuwan da suka dame shi wanda zai iya kasancewa al'amari ne na kuɗi na ujila. Insha Allah rabbi. To, sai a ɗauki namba a zo a mana magana a WhatsApp domin samun tabbaci. Ƙarin bayani, aikin tasarifi baya wuce minti 30, minti 40 an riga an kammala shi. Aikin tasarifi, akwai wanda suke mana tambaya akan yanayin aikin tasarifi. Aikin tasarifi ba abu ne wani mai daɗewa ba. Minti 30 ma wallahi aikin tasarifi ya riga ya fita nan take a cikin sauƙi. Eh, insha Allah rabbi, nan take a cikin sauƙi. To, masha Allah. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Sannan kuma ko a wane adadin dukiya kake buƙata, kar ka ji komai, kawai kai mana magana. Saboda muna aiki ne da iya zallan turare, mukan fitar da dukiya daga taskar turare nan take cikin sauƙi. Masha Allah. To, za a iya ɗaukan namba a yi mana magana nan take a cikin sauƙi domin samun tabbaci. Ƙarin bayani nan take a cikin sauƙi, masha Allah. Ni ne Ɗan Gatan Malam TV. A har kullum, a ko da wane lokaci kuma muna kan gabatar da aiki da safe, da rana, da daddare. Ko da wane lokaci aiki muke, ko da wane lokaci muna samun baƙi, kiraye-kiraye da maganganu a WhatsApp, insha Allah rabbi. Sai kai ƙoƙari kai ma ka zo kai magana domin samun tabbaci, masha Allah.